Cikin juji sun tadda mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'u-lu'u a cikin juji sun da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadillah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Abba, ka san me yasa na ce ka fito mu zo nan mu yi magana ta sirri?
Sai ka faɗa.
Shin wai kai ka san fa ido ba mudu ba ne, ya san daidai. Akwai abin da ko ba a yi maka magana ba, kai ya kamata kai lissafi da tunaninka. Yanzu kana ganin wannan tafiyar tamu Nijar ɗin nan, kuɗin na ba manaja da muka lalata. Shikenan dan ya nuna mu ya ɗauki kaddara bai ce komai ba, yanzu kana ganin shikenan mun ci banza kenan. Bayan haka kana ganin ba wani matakin da zai iya zuwa ɗauka daga baya.
Kuma fa bawan mata, ni kaina ina tunanin haka. Tun da ya haƙura ya ce ya haƙura ya shiru ya sa mana idanu. Anya ba wani abin yake ƙulla mana ba ya kama mu? Kana kallon haka nan za mu zuwa masa idanu mu ƙyale shi?
Akwai yiwuwar haka. To amma Abba, me ya abin yanzu?
To gaskiya kamata ya mu je mu samu wani bujimin boka irin na saman duwatsun nan masu sabance, ka san ba su da imani, sha yanzu magani yanzu. Mu samu yadda za a yi a kulle masu baki, kai daga shi har Alhaji Mai Gemu, a ɗaure masu baki rub, sai abin da muke so, kuma duk ɓannar da muka yi baya an wuce wurin, ba a lissafi kawai.
To amma Abba, ka san wani abu fa.
Eh.
Alhaji Mai Gemu in aka je wajen boka ake mai asiri, asiri zai iya kama shi.
Kwarai da gaske.
Amma Baba Manaja, ina maka rantsuwa da Allah, asirin boka ba zai kama shi ba. Saboda ka ga mutum ne shi mai yawan ambatar Allah. Mutum ne wanda shi a rayuwarsa gabaki ɗaya komai so yake sai an yi gaskiya. Mutum ne mai yawan azkar. Kuma duk mutumin da ya riƙe irin waɗannan ɗabi'o'in, to ina tabbatar maka ba shi ya fi ƙarfin boka. Wallahi al'amarinsa sai dai Ubangiji kawai.
Gaskiya ne. To ya kake gane kamata mu yanzu me yayi mafita akan wannan al'amari?
To shi Alhaji Mai Gemu da in za mu yi masa za mu yi masa, amma Babu Manaja mu canza tunani a kansa. Ni abu ɗaya kawai nake ganin za mu iya yi.
Mene?
Tun da dama Baba Manaja, lokacin ni da na zo kamfanin nan, ka san kai ne ka zo da kanka ka ce a taimaka a ɗauke ka aiki, amma ni iyayena suka jawo ni suka kawo ni wurin shi hannu da hannu. To abin da nake gani, tunda yana ganin mutuncin babanmu.
Ni ma na ganin mutuncin iyayena ai. Yo so nawa ban ma sani ba ya je ya gaishe da su ya yi masa alheri, sai dai in shiga gidan in ga abin alheri. Kai ba na sha faɗa maka ba?
To ai kai da kanka ka zo, ni kuma shi ya kira babanmu ya ce yana so ya haɗa shi da wani ɗana da yake ganin mai hankali, ya turo ni. Shi babanmu bai tunanin zan riƙa aikata abin da ke aikata ba, ya turo ni.
Kana nufin a nagar ka zo kenan?
Ah, Abba, ake ne ka ɓata ni.
Kamar ya ni na ɓata ka?
Yo ai kafin mu haɗu da kai, sallah biyar ɗin nan ko ce akan jami'i nake yin ta.
La ilaha illallah. Ba mata, ni sallah tana wuce ni ne? Kai tsaya ka juwa. Wannan takadircin duk da muke yi fa ba mu ba sallah ba fa. Ni sallah ba taba wuce ni ba. Sallah asuba ma jami'i nake yin ta.
To ai ta asuba ce kaɗai kake yi jami'i. Tun da muke tafiya da kai, ina na taɓa ganin ka shiga masallaci ka yi jami'i?
A'a, ya kake faɗar wannan magana? Idan sallar ta wuce ni ba haɗawa nake yi wani bi da azahar da la'asar da magarba in bike su lokaci guda ba? Ai na fi wanda baya yi.
To waye baya yi?
A'a, akwai wanda ba sa yi.
Kar ka manta fa, ni fa tsohuwar tarbiyyar da aka yi min a gidanmu har yanzu akwai abin da bai fita a kaina ba. Kar ka manta kusan kullum ni da hula nake yawo, amma kai rabon da yanga ka saka hula tun ni lokacin da muka je Nijar. Kuma kar ka manta sallan ma rabon da yanga ka ɗauki buta ka yi sallah, Abba, tun lokacin da aka kai mu police station akan yaran nan da suka zo su yi ma Awwal kage.
Wa kai ba mata, baka gane cewa akwai bambanci tsakanina da kai? Ni mutumin birni ne, wayayye ne. Wannan sumar da kake gani, mayukan da nake sa mata, kuɗin abincinka ne na sati guda, ba mata.
To naji, a bar magana. Shikenan, mu koma tun daga kaya ana saukewa, kar ba manaja zo ya gaba muna. Mu je mun sake tuna daga ba.
Mu je.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So, salamu alaikum.
Awwal.
Na'am Rabi'atu.
Inna ce ba ta da lafiya.
Innata? To shi kika zo ke?
Eh, yanzu na zo.
To ban daɗe da barin gidan ba fa, kaya kawai na canza na taho nan fa, saboda na zo gurin mai gida na san gani na.
Ka san baba dama yana so zai baka wani sako zaka kawo wa inna? To sai ya manta bai baka ba, shine ya ce maza maza na yi sauri na kawo mata. Ina zuwa na zo na tarar da ita ba ta da lafiya. Yanzu haka masu ma take yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ka yi ka ƙaraso Awwal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai sauri ka ƙaraso.
To shikenan. Ga nan zuwa. Ga nan zuwa. Subhanallah.
Ranka daɗe, muna lafiya?
Lafiya ƙalau, babu manaja.
Wallahi ina na ce to ai ya kamata mu zo.
Na'am.
In yi godiya. Kafin mu samu lokaci da mu da abokan sana'ar mu. Ranka daɗe, wannan abin da kuka yi mana fa sai mun karrama ka. Saboda ba ƙaramin taimakon wannan sana'a ta mu kai ba.
To, aka bai fa?
A wannan yara mana da ka tura su kotu, kotu ta yanke musu hukunci.
Au.
Ai ni a zaton mu ai ba sai abin da ɗan sanda ya rubuta ya kai wa kotu shi take kallo ta yi amfani da shi ba.
To ai babu manaja, ai kun cancanci mu kare muku haƙƙin ku gaskiya. Amma ku kaɗai ba, ka san mu 'yan sanda. Mu da ma aikin mu ko ƙudurin mu al'umma ta zauna lafiya. Mu kare ku kuma mu kare dukiyoyinku. Shi ya sanya ai dole muke yi zage damtse mu ga mun kau da ɓata garin nan. Wannan yaran, at all investigation da na yi, criminals ne. Wallahi. Ya kana jari bola za a kama ka da jariri a cikin buhu?
Ai mu ko dutsen guga aka samar ka da shi sabo. Baban a
To insha Allah za mu ƙara ƙaimi. Za mu ƙara ƙaimi insha Allah. Za mu zage.
Ni ba ƙaramin daɗi na ji ba. Kasancewar ka mai kula da yankin nan namu.
Baban manaja.
To kaga mun samu fahimta tsakanin mu da ku.
A insha Allah.
Akwai bara gurgudewa a cikin harkar nan tamu.
Gaskiya ne.
Amma a hankali duk za a zare su. Wallahi.
Ka san muna amfani da wannan ɗan sanda abokin kowa ɗin. Ka san muna jin wannan, muna jin daɗin wannan kirarin a ce ɗan sanda abokin kowa. Ko da ke wasu sun ce abokin dai mai gaskiya.
Kuma gaskiya wannan ma.
Ya yake wa manaja, ba damuwa insha Allah.
Eh. Dama da zan zo ina ta nazari.
Na'am.
Ce na ka rungumo abubuwa kuma in fita kuma ba a ga abin nan ba, na ce har dai in na zo in ma bayani.
Na'am.
An account number za ka bayar sai mu dan samu.
A haba ba manaja, ina, ai ba za a yi haka ba. A ai to in ya koma haka ya zama biya kuke kenan. Ya zama aiki muke kuna biyan mu kenan. Ai alhamdulillah mun gode wa Allah tunda gwamnati na kula da haƙƙin albashinmu, to wannan ɗin ma ya wadace mu gaskiya. Eh, ba sai an yi haka ba Alhaji. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. Mu dai ku taya mu da addu'a. Abinda dai muke so kenan, ku taya mu da addu'a. Allah ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa kau da ɓata garin nan.
Wato ranka daɗe.
Yauwa.
Yan kwanakin nan fa yan aljanna nake gani a cikin hukumar 'yan sanda.
To, kai.
Allah shi gama Musa Luba da
Amin ya rabi, kaka fasa mun.
A cikin juji.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawa, ba mana Haji Abba, an tashi lafiya. Ana ta lissafi.
Wallahi muna ta lissafi.
To alhamdulillah. Ya banga ba mata ba.
Ba mata shigo yana ciki.
Kai ka ji shirman banza shirman wofi. To me yake yi a ciki? Ga kuna kuna ta lissafi, ana ta lissafi, ana lodi nan, ana sauke kaya. Shi kuma sai ya shige ciki, aikin me zai a ciki?
Haba hantsi. Wai dan Allah da gaske kake? Shi lolan shi ya faɗa maka? Kai, ina zuwa, bari zan kira ka. Zan sa kiranka.
Ba mata. Ba mata. Lafiya, me ke damun ka ne? Ana ta faman aiki a gareji, ana ta lodi, kai kuma ka zo ka tsaye sai faman tunani kake yi. Sai ka je ka jefa kanka cikin mummunan yanayi.
Haba Abba, ina lafiya take? Daga ni har kai muna cikin babbar matsala.
Subhanallah. Ya kake mun haka ne da Allah? Ya kake kira mana matsala muna zaune lafiya lafiya lau? Eh?
Hantsi ne fa ya kira ni yanzu yanzu nan, shine muka gama waya da shi. Yake faɗa min, amma wannan maganar ta sirri ce daga ni har kai, kar mu faɗa ma Alhaji mai gemu. Wai Lola ya kira shi yana faɗa masa Alhaji Mai Gemu ya faɗa ma Lola wai mun yaudare shi, mun damfare shi, ya ba mu manya-manyan kuɗaɗe mun je mun cinye. Saboda haka lallai zai ɗauki mummunan mataki akan mu. A ƙarshe ma in muka sake zai haɗa mu da hukuma a kai mu a je a yi mu mummunan hukunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina za mu saka kanmu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. To shi baya tunanin cewa ba laifin mu ba ne ba. Ba mata harkar nan yaudaran mu akai fa. Yaudaran mu akai, aka mana zamba cikin aminci, aka ansa mana kuɗi. Naira ba mu ci ba cikin kuɗin nan. Yanzu ba mata me ya abin yi? Me ya kamata mu yi?
Ni fa Abba ina ga wannan karan abu ɗaya ne za mu yi. Wannan karan dole sai na yi abin da ban taɓa yi ba a rayuwata.
Me kenan?
Yau da daddare sai na ɗauki buta da ruwa, na tashi na yi alola, na yi nafila raka'a biyu, na roƙi Ubangiji saboda wannan masifa take bibiyan mu ta yi yawa.
Wai kana nufin wai kai sallar dare kai nafila?
In yi nafila mana in roƙi Allah cikin wannan halin.
Kada ka wahala da kanka. Billahi azum kan ma ka soma. Kada ka sake kai saboda Allah ba zai anshi addu'a ka ba bawa mata. Saboda shi Allah subhanahu wata'ala yana ansa addu'an mutanen kirki sahihai, ba mutanen banza irin mu ba.
Abba, ni ne mutumin banza?
Mutumin banza ne kai mana. Ka gaya mana abu ƙwaya ɗaya wanda kake yi wanda mutanen kirki suke yi. Don haka mutumin banza ne kai bawa mata. Allah ba zai taɓa ansa addu'a ka ba wallahi, kan ma ka fara. Wahala kawai zaka zo ka yi.
Taraliya.
Allah ya taimake ka.
Ina aikin da nema?
Ranka dai na faɗa mashi.
Je ka ce mai sauri ya zo, shi nake jira.
Insha Allah. Ya sauri. To, an gama, ranka
A cikin juji. Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji, kaki gani bai ɗauko ba idan kana kai da sana'a.
Babban dila, san ba illa, mai san Allah, maganar da ake ta yan gwangwan san babu kamar Bala Mango.
Mai abin ƙwarai baya kirari.
Duk ko mai son ƴan ƙwarai tabbas ya auri isassa.
Ko da naka ka so na wani.
Gaskiya dokin ƙarfe.
Ga farin wata sha kallo a cikin masana'antar jari bola.
Ko shakka babu, Alhaji Bala Mangu fitacce ne a ɓangaren masu sana'ar jari bola.
A koda yaushe wurin kasuwancinsa maƙil yake da kwastomomi.
Saboda farashi mai tsoka da yake sanyawa a wajen sayan kaya.
Kullum ƙara samun mutane yake yi, ba raguwa suke ba, saboda kyautata ma abokan mu'amala.
Musamman a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Plateau.
In dai maganar kayan scrap ake yi kala daban-daban, idan aka zo wajen Bala Mangu sai dai a shafa addu'a, domin kuwa an zo ƙarshe. Kaf garin Mangu da kewaye babu kamar Bala Mangu. Alhaji Bala Mangu shahararren gogaggen masanin harkar jari bola kenan da ya fice a garin Mangu da kewaye. Da na leƙa garin Mangu, na ga yadda al'umma suke ta hada-hadar harkar jari bola da Alhaji Bala Mangu. Lallai abin sai dai a ce masha Allah. Alhaji Bala Mangu za ku iya haɗa hudar kasuwanci a ko'ina kuke a faɗin Najeriya ta hanyar kiransa ta lambar waya kamar haka: 08165707101. Alhaji Bala Mangu, ɗaya tamkar da dubu a garin Mangu.
Alhaji Adamu na unguwar Bawa, ka yi fice a ɓangaren sikiraf koko gwangwan.
Ina mutanenmu masu kasuwancin jari bola?
Muna iya ce muku kuma lu'u-lu'u a cikin juji.
Shakka babu, a wannan karan za mu iya cewa kakarku ta yanke saƙa.
Domin kuwa katafaren kamfanin nan da ke sayan ƙarafuna na Alhaji Adamu Anguwar Bawa.
A wannan karan ma ya sake yunƙurowa domin ƙara sauƙaƙawa abokan kasuwancinsa kamar yadda ya saba.
Kamfanin Alhaji Adamu Unguwar Bawa yana da ƙwararrun ma'aikata jajirtattu.
Tare da babban sikeli mai inganci wanda babban mota da ƙananan motoci da tirela za su iya hawa nan take a auna a baka kuɗinka ba tare da je ka dawo ba.
Gaskiyarsa da jajircewarsa ta sanya ake faɗin katafaren kamfanin a yankin arewa maso yammacin Najeriya.
Hakika zuwan kamfanin Alhaji Adamu Angoba wata dama ce ta samu Ga masu babban jari da kuma ƙaramin jari a harkar jari bola.
Gaisuwa da jinjina ta musamman ga Dakta, Farfesa, Alaramma, sannan kuma na kira ka da barista, amma fa na ɓangaren gwangwan. Ba kowa ba ne ya cancanci wannan kirarin nawa face Alhaji Adamu Unguwar Bawa. Alhaji Adamu Unguwar Bawa ya yi fice a ɓangaren sana'ar gwangwan, domin kuwa ya yi fice tun daga Saminaka har zuwa Unguwar Bawa. Alhaji Adamu Unguwar Bawa, za ku iya neman sa ta lambar waya kamar haka domin neman ƙarin bayani: 08067928848. Alhaji Adamu Unguwar Bawa.
A cikin juji.
Abba, yanzu kai cin mutuncin naka har ya kai ka zo ka daga kallon kwa ido na kana faɗa min ko addu'a ne Allah ba zai karɓa ba.
A'a, yo ba mata, kada mai yaudare kanmu mana. Ai gaskiya nake faɗa maka, kuma a cikin magana ta mene ba gaskiya ba? Mene ba gaskiya ba? Ka faɗa mani tsakani ga Allah, wani abu ƙwaya ɗaya kake aikatawa na mutanen kirki? Faɗa mani mene shi?
Abba, shi Ubangiji ba haka yake ba. Tsakanin bawa da Allah ba a shiga. Duk girman laifinka, duk laifin da kake, in ka zo ka roƙi Allah ka ce ka tuba, Allah ya fi maka. In Allah ya so sai ya gafarta maka.
To baka ji abin da ka faɗa ba? In ka ce ka tuba, kai baka tuban ba. Yanzu haka cikin aikata barna kake. Kuma kada ka manta, ko jiya gidan Abu ka kwana. Abu matarka ce, an ɗora maka aure da ita? Eh? Matarka ce halaliya ka ce? Ka faɗa mani. Ka je ka kwana zindiƙin ƙato kamar ka, ka je ka kwana gidanta, matarka ce kai?
Kai matsala kake na Abba, sai muna tattauna mafita sai ka je ka saki layi kuma ka kama wani labarin daban. Yanzu mu dawo ya za a yi magance wannan matsalai ta tsakaninmu da Alhaji Mai Gemu, ba ka kama wata magana can daban ba.
To ai ni ala kulli halin idan ana so a kawo mafita, ka daina nuna kai kamar in kai addu'a za a karɓa, saboda addu'a ka ba karɓuwa za ta yi ba. Ka kai tunanin yaya za a yi mu tsira daga cikin wannan makirce makirce da tugun da muke haɗa. Shi ne gaskiyar magana.
Abba, duk wannan zafin kan namu ba shine mafitan mu ba. Saboda haka karɓi da wancan labarin, mu dawo kawai yanzu ya za mu yi akan Alhaji Mai Gemu, mu ga mun daidaita wannan matsalai ba tare da wannan munafikin Awwal ko Baba Manaja sun ji abubuwan da suke faruwa akan mu ba. Ka san fa tun da muka dawo Nijar ɗin fa har yanzu Baba Manaja bai san akwai gwarma Alhaji Mai Gemu akan mu ba. Kai komai ba tsakanin da Alhaji Mai Gemu Baba Manaja bai sani ba.
Shikenan. Na baka wuka, na baka nama. Ka je ka yi tunanin mene ne ya kamata mu yi wanda za mu tsira. Na baka wuka, na baka nama. Wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya ba zan taɓa yadda ka auri ƙanwata ba, saboda mutumin banza ne kai. Na fi son ƙanwata ta auri mutumin kirki na gari, ya dinga kawo mata halaliya a cikin gida tana ci. Kai ko rabi duk abin da zaka kai mata haramun ne, daga wanda ka cuci Baba Manaja, sai wanda ka cuci Alhaji Mai Gemu, sai wani sashen na Awwal da ka cuta. Ka kai mata ta ci haramun, ta haihi 'ya'ya da haramun, ta ciyar da su da haramun, su girma 'ya'yan haramun, su zanto ba a iya kontrolin ɗinsu. Duk su zo su addabi mutanen gari da ƙasa baki ɗaya.
Abba!
Na je na duba kuma yanzu ban gan shi ba, ranka ne.
To ina ya shiga?
To wallahi ban da sani ba, kila wani uzurin gaugawa ne ya samu da shi. Amma dai baya wurin yanzu.
To ba damuwa, bari in kira shi ta waya.
Allah ya kare lafiya.
Amin, amin.
A cikin
Har ta yanke bai ɗauka ba. Ko lafiya? Bari na sake kira shi.
Lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ɗauko ba.
Wai ina Awwal ya tsaya ne har yanzu? Kai, Allah ka kawo mana ɗauki.
Wa na tashi.
Na'am Awwal.
Ina inna ta?
Tana cikin ɗaki.
Me ya same ta?
Wallahi Awwal ban sani ba, ina shigowa na ganta a sunkuye tana ta amai, ta yunkura za ta tashi kawai ta yanke jiki ta faɗi. Tana cikin ɗaki, ina kyautata san mata suma. Awwal, i sauri mana.
Rabia, ki tsaya ki kula min da innata.
To.
Kun je ɗauko mai da sauri.
I sauri Awwal, i sauri.
To kaga da aka gyara wannan.
Haka yayi.
Kwarai da gaske mana.
Saboda haka yanzu in muka samu lokaci kuma ko muka huta, kaga wannan takalmin sai mu matso da shi nan.
Ba damuwa.
Wannan sauran karafunan za mu kwashe mu je can cikin wancan kayan sai mu zuba. In aka zo lodi sai a kwashe sauran karfan sai a hada sai a tafi da shi.
Sai a haɗa da shi ba.
Su kuma wannan in muka tara sai mu je mu kai masu siyan kayan.
Amma alaikum salam. Yawa, barka Alhamdulillah.
Ya gari, ya aiki? Allah, Awul fa?
Awwal bayana.
To Allah, wasu kaya ne da ton 3. Mai gida ya ce a zo a ga me je duba ya gani ya siya.
Tun safe Awal bai zo garejin nan ba.
Kwarai da gaske.
Kuma dama haka yake yi, wata rana ma sai ka gabaki ɗaya ma Baya fitowa ma.
baya fitowa. Kwarai da gaske.
Sai ka ga ba shi a garejin. Saboda haka mu ma yaran garejin nan ne, Awal ma dan garejin nan ne, da mu da shi duk ɗaya ne. Tsaya ka ji. Asali ma kafin ya zo garejin nan mu muka fara zuwa.
Mun riga shi zuwa ma a ƙasan
Saboda haka mu je kayan nan mu je mu yi masu awo na mutunci, in ciniki za a yi mu ciniki na mutunci, mu zara kuɗin ka mu biya ka mu taho da kaya.
A ai Awwal ɗin shi aka ce nema idan na zo.
Malam, ya kamata a ce ka fahimce mu saboda da Hausa muke maka magana.
Duk da haka dai shi ogan ya ce min idan na zo Awwal ɗin shi zan nema.
Yadda Awwal zai siya haka za mu sai kayan nan da daraja mu.
Ni ma ya kamata ka fahimce ni. Ogana ya ban doka in na zo in nemi Awwal ɗin.
Idan ya fara harkan nan da mu shi mai gidan naka, to na tabbata ma ba zai sake neman Awal ɗin ba.
Sosai ma kuwa.
Tunda ba ku fahimce ni ba, zan tafi, idan Awwal ɗin ya dawo zan zo sai mu je sai ga kayan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ko wannan mutumin an yi mutumin banza wallahi. Yanzu shikenan ya zama turken doki kenan, mun ga arziki mun ga tsaya. Yanzu tan ukun nan da yake magana ba ƙaramin alheri za mu samu ba. Mu tura wa Alhaji mai gemu tan 2, mu ajiye baba manaja tan 1. Alheri za mu samu.
Ni fa tunda nake ban taba ganin mutum mai taurin kai irin wannan mutumin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun ga arziki mun ga tsaya.
Rabia.
Yaya Awal.
Na watsa likitan nan ya fito. Domin ina jin wani abu a cikin zuciyata. Ban san wani hali ina ta take ciki ba.
Ka kwantar da hankalinka ya Awal, insha Allah inna za ta samu lafiya.
Allah ya sa.
Insha Allah.
Allah ya sa Rabi'a. Ita kaɗai ce da ni. Ita kaɗai take rage mu. Dakta, ya jikin ina?
Da sauƙi.
Ka tabbata?
Insha Allah da sauƙi.
Abba, to wai yanzu Abba mu shikenan haka za mu zuba ido duk wata harkar nasara ta ci gaba in ta zo a garejin nan ta ɓangaren ko ta ɓangaren wata zo sai dai a nemi Awal a kanta, mu ba samunta, sai dai mu zama 'yan kallo.
Ai bawa mata, wannan maganar ta Awwal abin yana ci mun tuwo a ƙwarya, yana damuna. Awwal ya zame mana ciwon idanu. Wallahi da ina da yadda za a yi na shafa tarihin Awwal a rayuwar duniya baki ɗaya, wallahi da sai na yi.
Na tabbata kaso 100 a cikin nasarorin da Awwal ya samu na rayuwa, mu a cikin kaso 100 mu kashi 10 ba mu samu ba.
Ba mu samu ba. Wallahi ba mu samu ba.
Menene Awwal bai zama ba a cikin wannan harkar?
Shi ne ai.
Alhaji da masu shi yake magana. Babu manaja shi yake magana.
Mana.
Kar ka manta fa alta Alhaji mai gemu yanzu da yake neman mu ruwa a jallo.
Ya fi son Awwal da mu.
Yap. Har gida yake bin sa fa.
Wallahi ya fi son Awwal
Har ƙofar gidansa yake zuwa akan yana roƙon shi ya zo su yi harka tare da shi. Amma kana gani mu muke zo mu tambayi kuɗi ya guje mu.
Bawa mata, ni na riga na yanke shawara. Ƙauye zan tafi in je in samu malami na kirki mai bada kurkura. A haɗa man kurkura ta ƙarshe wanda zan kurkura in zo in yi ma Awwalu baki ya lalace.
Na ji daɗin wannan tunanin naka Abba. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka ƙulla wannan makircin. In ka ƙulla shi ni ma zan je in haɗa kalan nawa tugun. Kalan nawa makircin wanda na san in na haɗo shi Awwal bai isa ƙetare ba.
An gama.
Dole ne sai abin ya shafe shi kuma sai ya bibiye shi daga shi har zuri'a shi. Kai ina faɗa maka akwai abin da zan haɗa na surkulle. Idan na yi shi Awwal sai ya zama magana sama a garejin nan ba a zuwa shi.
Bawan mata, ni ke da kai ina tsoron ka.
Zai san da mu yake zancen. Saboda haka mu tafi can ofis mu je mu haɗa lissafin nan, kar ba manaja zo ya tada ba mu yi lissafin ba.
Mu je bawan mata. Kai bawan mata ka san tubu.
Aikin banza aikin wofi. Abba nawa, Abba na bawan mata. Ai Awwal zai san da mu yake zancen. Rabu da shi.
Ta sami sauƙi yanzu ina. Mun ba ta gado, mun sa mata ruwa, ta yi bacci. Sakamakon ciwon ya galabatar da ita. Zuwa ɗan lokaci kaɗan in ta sami relax, za mu kuma samu, za mu ɗibi jininta, mu gwada mu ga ko menene ke damunta.
To amma likita, ai har yanzu ba gaya min menene yake damun inna ba.
Calm down.
Bayan awon ya fito, za mu faɗa muku abubuwan da ke damun inna. Insha Allah.
Rabi'a, ina jin tausayin kaina. Ba na fata ina tafi ta bar ni a wannan duniya.
Yayya Awul, ka daina wannan magana, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah za mu rayu da inna cikin aminci. Kai haƙuri.
Allah ya sa. Allah ya sa.
Da kowa idan kana kai da sana'a ba ka yi kwanan kunci ba. Kowa na tashi irin sana'ar muta muta yi kamar shara.
Wayala! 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 Wayala!
Kai, ina zuwa. Ba, me haka? Me haka da makami a hannunka?
Baba manaja!
Lu'ulu'u a cikin juji.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin bincike domin haɗa magani. Ina masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar gaba. Ƙarƙashin cibiyar Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko sanyi mai hana haihuwa tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa ko istimna'i masu biya wa kansu buƙata wanda hakan yana hana haihuwa, kamar cutar olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon ƙoda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani a cibiyarmu sai ya zo da godiya. Cibiyar Alfa'ida za ku same mu a jihar Borno, a birnin Maiduguri, a Baganaram daidai junction ɗin gidan yashi. Sannan muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya kiran mu kai tsaye ta waɗannan lambobi ko ku ɗauki lambar mu ta WhatsApp ku mana magana. Wassalamu alaikum. Daga cibiyar Alfa'ida wacce take birnin Maiduguri.